Ce shi zina yake yi da matar aure. To amma ya tuba ya bari. To sai aka ce mishi dole sai ya bi mazajensu ya roƙe su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Babu lallai cewa sai ya bi mazajensu ya roƙe su. Ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Komawa zuwa ga mazajensu ka ce za ka nemi yafiyarsu, to shi kuma zai buɗe wata fitinar da tafi wannan fitinan da kuka samu kanku a ciki. Babu abin da mutum zai tuba, tuba ta gaskiya, Allah bai karɓa ba, amma laifin ƙazamin laifi ne. Akwai abubuwa da muka gani, tunda mu duk wanda yake tare da mu ya san mafi yawan abin da ya fi shiga rayuwarmu shine irin waɗannan rigingimu tsakanin mutane. Na auratayya ne, sulhu ne, wannan da 'yan uwansa, family da sauransu. To akwai abubuwa da muka gani game da rigingimun zina da matar aure da irin masifar da yake ɗauke da shi. Ita mace duk alaƙarka da ita, in ta yi aure ta yi hidimarta, ka yi hidimarka, ko kira kar ka yadda ya shiga tsakanin ku da ita. Akwai waɗansu abubuwa da muka gani wadda ko ba aya ba hadisi, idan mutum ya ga faruwar abu, to wallahi ba zai bari ko gaisuwa ya dinga shiga tsakaninsa da matar wani ba.
Gaskiya ne.
Masifa ce mai girma. Mun yi irin waɗannan rigingimu guda uku, dukkansu muna cikin magana. Guda biyu saboda ba lokaci, domin zai zama wa'azi wata ilwa mai. Guda biyu daga ciki wallahi sai da suka haukace suka makance kafin suka mutu. Ɗayan hau ne ya haushi, da addu'ar mijin matan ya kama shi, abu na farko sai da ya yi yunkurin kashe mahaifiyarsa, da kansa ya gudu ya bar garin. Ƙarshe an tsinci gawansa ne a cikin irin masu kidnapping ɗin nan, an kama shi an ƙona gawan a kan titi. Mijin ya same shi da matar, ya ce mata, ke ki je, na sake ki, tsakanina da ke Allah ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce mishi, ka tashi ka fita, ba zan iya maka hukuncin da ya dace ba, in kuma na yi ƙararka ba za a maka hukuncin da ya dace ba. Ya ce mishi, ka je, tsakanina da kai Allah ya isa. Wannan matarsan ya samu da shi kwarton a mota, ya ce mishi, Alhaji, yanzu matata kake bi? Allah ya maka wadatar da duk matar da kake so ka nema ka aura za ka aura. Ya ce, ka zo kana bin iyalina. Ya ce, to ba abin da zan iya ɗauka na mataki a kanka. A ce, amma zan yi addu'a. Ya ce kuma ina roƙon Allah ya haramta maka jin daɗin rayuwa har ka mutu. Ita ma yi mata Allah ya isa, ya sake ta. Wallahi sai da ya haukace ya makance kafin ya mutu, sai da aka ɗaure shi kafin ya mutu. Tun ran da mijin ya mishi Allah ya isa, sai da ya yi kusan kwana 5 bai bacci ba. Hankalinsa yana tashe. Sai ya kira matarsa, ya ce mata, wacce ki zo. Ta zo. Ya ce, fa ina cikin musiba. Ya ce mata, ga abin da ya faru, akwai matar da nake tare da ita, matar aure ce, mijinta ya same ni da ita, ga abin da ya gaya mu, Tun da mutumin nan ya mun magana, har yanzu na gagara samun natsuwa. Ya ce mata, to halin da nake ciki kenan. Daga nan aka shigo da mu cikin magana, muka ba da shawarwari da za mu bayar. Aka je aka yi zama da mijin matan. Ya ce wallahi ba zai yafe ba. Ya ce saboda ya fasa min gidana. Ya ce ita dai tun da na san tana bin maza, ba zan iya zama da ita ba. Ya ce kuma muna da 'ya'ya. Ya ce yanzu 'ya'yana duka na watsa su a tsakanin 'yan uwa, suna riƙe da shi. Duk matar da zan aura sai in ji abun yana damuna. Ya ce ba zai fasa min gida ni kuma in mishi afuwa ba. Wallahi masifar da ya shiga kafin ya mutu, to irin waɗannan suna nan. Wannan Malam Abdullahi namu shi ya zo ya same mu, ya ce mun, malam, ka yi nasiha ma wani, yana da alaƙa da matar wani. Malam Abdullahi Mauch ya ce alaƙar sun yayi nisa, mijin kuma baya gari. Na ce mishi to zan mai nasiha, amma da kai da ka kawo maganan za mu zauna mai mishi nasiha. Muka kira shi, muka zaunar da shi, muka mai saboda ba lokaci, domin zai zama wa'azi wata ilwa mai guda biyu daga ciki wallahi sai da suka haukace suka makance kafin suka mutu. Ɗayan hau ne ya haushi, da addu'ar mijin matan ya kama shi, abu na farko sai da ya yi yunkurin kashe mahaifiyarsa, da kansa ya gudu ya bar garin. Ƙarshe an tsinci gawansa ne a cikin irin masu kidnapping ɗin nan, an kama shi an ƙona gawan a kan titi. Mijin ya same shi da matar, ya ce mata, ke ki je, na sake ki, tsakanina da ke Allah ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce mishi, ka tashi ka fita, ba zan iya maka hukuncin da ya dace ba, in kuma na yi ƙararka ba za a maka hukuncin da ya dace ba. Ya ce mishi, ka je, tsakanina da kai Allah ya isa. Wannan matarsan ya samu da shi kwarton a mota, ya ce mishi, Alhaji, yanzu matata kake bi? Allah ya maka wadatar da duk matar da kake so ka nema ka aura za ka aura. Ya ce ka zo kana bin iyalina. Ya ce to ba abin da zan iya ɗauka.